Sunana Yakubu Muhammad Harun. Za mu ci gaba ne cikin batun nan namu na habaici. A darasin da ya gabata mun yi maganar cewa habaici magana ce da akan yi wa wani a fakaice ko kuma a kaikaice. Akan yi irin waɗannan maganganu ne na habaici domin ya zamanto ishara ko domin jan kunne ko kuma gargaɗi da makamantansu. A yau za mu yi dubi ne dangane da ire-iren habaici. Akwai na farko na ba'a, wanda yake kasancewa cikin raha da kuma nishaɗi. Habaici na raha su ne ire-iren maganganun azanci da ke kara kaina a tsakankanin abokai ko kuma ƙawaye. Habaici na tsokana, a nan akan yi wa mutum habaici ne domin a tsokane shi, domin a tunzura shi, domin a harzuƙa shi. Da zarar an wa mutum habaici, sakamakon wannan habaicin ya sa ya tunzura domin an yi magana da shi a fakaice ta hanyar faɗin waɗansu kalamai da za su tunzura shi, to a nan irin wannan habaicin yakan kasance na tsokana ne. Abu na uku shi ne habaici na hassada. Misalin da zan ba da a nan shi ne, idan ka siya mota sai wani a wurin ya buɗe bakinsa ya ce motar da ma ba ita ake yayi ba, mu a jira a ga motar da za mu saya. Don mutum ya sai mota, to ina ruwanmu, me zai dame mu? Da ma ba mu san yadda aka yi aka samo kuɗin siyan motar ba ce. Irin waɗannan lafuzza na nuna ƙarara cewa akwai hassada a zuciyar mutum. Ko mutum ya yi gini, ka je kana cewa wannan gini ai gini ne na je ka na yi ka, ginin da ma bai ji siminti ba. Na gaba na ƙarshe shi ne habaici na gargaɗi ko kuma jan kunne. Irin wannan habaici yakan faru ne ga wani wanda ya aikata wani abun da ya ɓata wa waɗansu rai, ba su ji daɗin hakan ba, don haka sai su mai habaici domin yin hannunka mai sanda. Misalan da za mu ba da a nan su ne kamar haka: Hawainiyar mutum ta kiyayi ramata, in kunne ya ji gangan jiki ya tsira, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka.